Ki matso mana. Kai, ni wallahi wani lokaci. Eh, ina abun nan ina. Ca. Na kulan Alhaji shine wannan ke zuba abinci ne a ciki?
Kai.
Eh?
Yanzu dai wannan magana a batta. Abin da za a yi yanzu, ki tashi da kanki mu je ki dafa min abinci da zan karya da shi in fita neman al'amurana na arziki.
Ba za a dora ba.
Eh?
Yau dai ba za a girka ba.
Ni fa nake magana ba.
Ni dai ba zan girka ba kuma ba zan sa a girka ba. Wallahi tallahi in gaya miki ƙawata. Aikin sa al'amuran duk sai a hankali.
Allah.
Yawwa, tsaya ki je. Saboda kin san munafukai sun yi yawa a cikin gidanmu. Wannan magana ce dama ta waje.
To gida ne kaman kasuwa, ga Yake faruwa.
Yanzu kin san me? Duk wani shiri da kika san na shigo da shi gidan nan fa ya riga ya lalace. Alhaji da na gaya mai magana baya musu, amma yanzu duk abin da na gaya mai ke har kira da yake zai sake ni.
Saki? Ba a banza daga dukkan bikin koɗe ba.
Ai kuwa.
Yanzu me abin yi yake so?
Ni yanzu malamai na gabaki ɗaya hannunsu ya sanyi, an ba sa aiki. Ke kwa na san ki babu wasa gurin malamai, so nake dan Allah ƙawata a shiga a fita birni da ƙauye, daji da gari, a samu min taimako.
Ai ke ma kin san ni. Mu shige shige kan ai ba wasa. Yanzu amma fa akwai matsala.
Ta me kuma?
Citta? In kin saki citta, kin san malamai yanzu in kina son aiki kamar yankan wuka.
Kar ki damu, in dai wannan ne. Abin da ya sa ma yanzu ban ɗauko kuɗi da yawa ba, kin san Binti da bala'in san kuɗi, to bana son ta lura ne cewa na ciko hannuna da kuɗi. Yanzu dai ga wannan, ki je ki riƙe su, 15,000 ne ko nawa ne, saboda transport.
To ba matsala, in faga saƙon.
Kar ki damu.
To shikenan.
Ai kin san ba ni da wasa.
A in ki ma kin san in kin ba da wannan ai ba wani ba.
Kin san ba ni da wasa.
Shikenan, sai mun yi Bari in yi sauri.
Da Allah a fadage. Yau waje kito. To shikenan.
Yauwa Anti Kamila, ki karanta min karatun nan. Don fa kin san ina jin daɗin shi ba.
Allah ya sa dai kina fahimta, ba daɗin ka ne ba.
Ta eh, au, wala ban gane ki ba. Kai a zinare ce ta. Wallahi da kin ga yadda kika zama, billahi lazi ba za ki saka wannan abin da kika sa a cikin ki ba. Ke kuwa kin zama kamar irin akuyan nan ta Kamaru. Wallahi ki cire.
Amma dai wallahi kai shaɗani ne.
Ke na zazzabga miki mari wallahi.
In ban da kai shaɗani ne, Anti Kamila ta ce ba kyau, ba kyau mata su dinga yawo ba su saka hijabi ba. Ku kuma ga katin katin yan maza a cikin gida, sai ku dinga yawo, sai mu kuma ba za mu sa hijabi ba. Shi ne muka je muka sai hijabi muke sa ko.
To me yasa da ba a sawa za a zo a kama wannan ɗabi'an nan gidan a dinga sa hijabi?
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, me ma ya ce Anti Kamila?
Kin ga kenan daga dukkan alamu baki ma ba ma ta fahimta abin da ki cire musu hijabin su. Shamsu Doko.
Kabiru Duku.
Shamsu Doko, kaga wata sabuwar rayuwa. Wani sabon abu da ban taɓa gani ba.
Cewa za ka yi in fito da buzu da casbi mu zo mu ɗauki darasi.
A'a, ka dai fito da buzu da carbi ka ɗauki darasi, amma ni ban da ni.
Kai ku haɗe kanku.
Ɗauki sa hoto. A'a, a'a, manya manya na kulobin.
Manya-manya 'yan club.
Lafiya ki?
Yogurt.
Rawa ba ake, rawa ake. Kaga rawa ake.
Ai ba mutunci ne da yarinyar nan ba, ta ga abin duniya.
Dan Allah.
Ke? Zan tsinka miki ma. Da Allah maza ki ban guri. Maza ki ban guri da Allah can.
Maganinki ba kwaɗayi ba, har da cire hijabi da wurgarwa saboda kin ga yogurt.
Manya-manya 'yan club, manya-manya na club.
Haka ne fa, ashe kin ce ba kyau cire hijabi kuma ga 'yan maza wallahi.
Yau ba za ki club ɗin ba?
Aka gaya ma ni club nake zuwa? Ni party nake zuwa ba club ba.
To.
Wai Wai me bambancin party da club?
Party ke zuwa? Ni ban ma sani ba.
To ai ban da ni. Ba club ne nake zuwa ba. Iyakaci na party. Wani ko me laifin shi a cikin gidan nan sata kuma kowa ya san halinka.
Ni ke gaya wannan magana? Ni ke gaya wannan magana? Ki?
Duka na za ka yi?
Ashe ba ki da mutunci? Ne miki dukan tsiya wallahi.
Ƙarya ne?
To ba gara ni ba. Babanmu ya da ina danna hon, kina baya kina danna hon da saurayinki. Magara ni ina sallah. Ba a duka na akan sallah.
Ni kake cewa ba na sallah?
Madara hannun yarinyar nan.
Wallahi.
Wallahi na ja shi.
Wallahi na fi ka so, kawai ba na son ne. Shi sa ka ga ma ban zaki ba. Menene ke kuma? Magana ake miki.
Can.
Yawwa.
Ba ni abuna. Ba ni abuna wallahi wallahi a cikin gidan nan yau sai ka ban Ka bani.
Wallahi ni ma ina. Bi on.
Dan Allah yaya. Dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ban san kai ba ne, wallahi ban san ka taho ba. Ban san ka taho ba. Allah dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ban san za ka shigo ba.
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
A'a, Alhaji, har ka shirya za ka fita?
Eh to ai gara in fita.
A haba Alhaji.
Ki Allah wallahi, to me zan zauna muku kuma da ni wani marayan ƙarfi da yaji?
Allah sarki Alhaji, wannan da kenan. Yanzu duka wannan abin ya wuce, na shirya maka breakfast ina nan, na haɗa maka chips da omelette, ga pepper soup can ma ya kusa sauka.
Ke kika yi farfesun yau?
Ai yau na haɗa maka delicious.
Ni kike wannan?
Haba Alhaji, to kuma zai zama ne kullum ana girma ana shiga dawa?
Bilki. Yanzu wato dama can duk abin da kuke kina sane kike tsokana ta ko?
Ba haka ba ne Alhaji, yarinta ne, amma insha Allah ya wuce, na riga na girma, wani abin ya zama na da kuma.
Allah sarki, yara manyan gobe. Bilkisu kenan. Kin san wani abu? Wannan kayan za a maimaita ɗinkin su.
Allah Alhaji.
Ai ya yi sosai yayi.
Na gode.
Kuma kin san wani abu? Kin iya kashe ɗan kwali. Kai. Bilkisu mai ganin zinari.
Alhaji kenan.
To yanzu bari in jira ɗin.
Eh, ka jira. Yanzu ka gani akwai pepper soup na kaule. Ka dai gani.
Kai, da yarinya. Akwai wayo da hikima wurin wanda ta kake gani. Kai, oh. Zauna a ci farfesu na a karya ni.
Yaya, dama idan ba za ka damu ba, ina so ka bani izini na faɗa ma wata magana.
Ina jin ki.
Yaya, gani na ya kamata ka daina shan wannan sigari. Na farko kana cutar da kanka ne, kuma babu kyau ko addinance. Almubazzaranci ne da kuɗi. Kuma ka ko addinance babu kyau, ya haramta haka. Kai ne babba a gidan nan yaya. Mu da muke ƙannenka kamata da kai za mu yi koyi. Amma kuma a ce mun koyi shan sigari, ai yaya kaman bai yi ba. Amma ka yi haƙuri.
idan na yi karambani.
Lokacin da ku zo gidan nan, ba a gaya miki ni waye ba?
Yayanmu babba.
Bayan wannan ba a gaya miki komai ba game da ni?
Yaya, gani ne ni ƙanwarka ce, kuma kai ne yayanmu babba. Kamata na gaya ma ko da zai ma zafi, amma ka yi haƙuri idan na ɓata ma rai.
Bari ki jin gaya miki. Daga yau, daga yau, kada ki kuskura ki ga ina yin abu ki samun baki a ciki. Kin ji na gaya miki ko? Kada ki kuskura ki ga ina yin abu ki sa bakinki a ciki. Kuma yanzu abin da yasa zan ƙyale ki, mun yi zaman lafiya da mahaifiyarki. Lokacin ina ƙarami ta kula da ni kamar ita ta haife ni a cikinta. Amma ba don haka ba, wallahi sai na buga kanki da tebur ɗin nan. Me kika zauna kike a nan?
Kai haƙuri yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bilki, kin ji abin da yake faruwa kuwa? Buzu yake gaya min an tone waɗansu layu a nan, mata sun zo sun binne su, suna so su kashe ni.
Ana so a kashe ka ko kuma ni kai ana so a kashe ni? Kai wa zai kashe ka? Ai ba zai wuce tsofaffin matan ka ba waɗanda ka sake a cikin su, wasu suna son kome, shine aka zo a kashe ni saboda malaman su sun tabbatar masa da cewa ni da kai mutu ka raba. Shine suke so ni gara su kashe ni. Kaga mutum ai ta raba.
To haka ne magana ki, kuma biri fa yayi kama da mutum. Tunda ni to ni mene musu, ina ruwana da mata?
Kome kawai suke so, kuma ni sai sun san ina gidan nan ba wata, shine suke so sai sun kashe ni tukunna. Ai tun da na ji labarin nan hankali na ya tashi, hankali na ga baki ɗaya a tashe ki ne yanzu Alhaji bani da nutsuwa a cikin gidan nan.
Buzu ya gaya miki kenan?
Ai ina jin hayaniyar na leƙa.
Ina so ki gane wani abu, Bilki. Ni ina da wani tsari guda ɗaya wadda duk Allah ya haɗa ni zaman aure da ita, to idan kuma rabuwar aure ta zo tsakanina da ita, to ni ba na yin kome kuma ba na yin biko. Saboda haka ke ɗin nan dai Bilki da Allah ya haɗa mu, ke ce dai tare za mu tsufa muna nan tare da ke.
Ni yanzu hankali na ba zai taɓa kwanciya ba sai na ga layin nan a hannuna. Babu yanda ban yi da Buzu ya bani layin nan bai ki. Yanzu ka je ka karɓo min su. Na warware layin nan na karanta na ga me aka rubuta, na sa a yi musu fitsarin alatsi ne a karya duk ma wani abin da suka yi. Amma yanzu ai bani da nutsuwa.
Kin san Buzu da taurin kai. Na tabbata idan ya yi tsayin gwamin jakin nan fato baya turu. Ni da kaina na yi na yi ya bani layin nan in shigo miki da su samfur ma ki gani. Hana ni. Dai na yi na juya shi yaki. Ya ce sai malaminsa ya zo in ya duba za su gani ko mene.
Alhaji, wani malami? Ba wani malami. Wannan mutumin ne fa mai zuwa a raƙumi mai ka masa ciyawar shayi, sai shekara shekara kuma yake zuwa, me ya sani? Ba abin da zai iya gaya maka. Ni in karanta tunda ni ina da ilimin Arabi, in ga me aka rubuta kuma a kaina ne abin nan, sai in karya abin nan. Ai kawai ka je ka karɓo min dan girman Allah Alhaji, ka karɓo min layin nan. Duk yanda za a yi ka je.
Kamar yadda na gaya maki yana da taurin kai. Amma zan je in lallaba shi a ƙona layin nan gabaki ɗaya ma dai kowa da ya huta.
A ƙona?
In an ƙona ba shikenan ba, to me ne ba surkullen nasu ya gare ba.
A ƙona ni dai, kamar ya ƙona layu.
Dan girman Allah kar a ƙona. Ai ba magana ƙonawa. Ka taimaka min kar a ƙona layin nan. Dan girman Allah Alhaji a karɓi mu a kama. Dan girman Allah ka je ka karɓo min. A ƙona?
To tsaya ki ji Bilki. Akwai wani abu wanda ke ina ganin kamar kin manta shi, zan maki matashiya in tuna maki yanzu. An ce mai laya kiyaye mai zamani. Bilki, zamana da ke zamanin ki ne. Laya ba za ta yi tasiri a kanki ba. Kawai ni da ke mun rungumi Ubangiji. Mu tsaya a nan, ba abin da zai faru sai alheri. Waɗanda suka yi ma sun yi a banza.
To shi kenan Alhaji, tun da ka ce haka.
Musa Allah.
Mun dai layin nan da an karɓo min su.
Musa Allah gaba layin ne da kuma su. Ba wanda za su yi.
Buzu, ka san abin da ya kawo ni? Layin nan da aka binne ake so a kashe ni. To su suka kawo ni, nake so ka bani. Gani ya kori ji.
Eh, wanda na gaya muku.
Yawwa, to gara ka bani su.
Wani laya?
Eh, yawwa, bani suna.
Alhaji, ba za mu ba ku ba.
Me kake nufi?
Alhaji, mu ne muka gaya muku cewa an binne laya za kashe ku ko? To daga baya mun yi bincike Alhaji. Mun gano laya ba yi ta dan ku ba Alhaji.
To ta wace ce? An zo an binne laya a gidana za a kashe ni ka ce ba tawa bace ba.
A'a, da ana so a binne a kashe ku ne Alhaji, da cikin gida za a kai ta. Amma Alhaji, laya an kai ta can gurin gindin dabino. Kaga buzu za yi wa kenan, ko? Yan uwanmu ne buzaye suka shirya mana makirci suna so su halaka mu. Shi yasa aka kai ta gindin dabino za a binne ko?
Me yasa ba za ka ban ba? Ni fa aka ce za a kashe.
A'a, akwai malaminmu Abdulmusalmanu Abdulrasulu don gidan Sulaimanu zai zo daga can gida Agadas. Idan ya zo zai bincike a kan laya sannan za a kona ta.
Ba za ka bani ba kenan.
Eh, Alhaji.
To.
Suna so su kashe mu saboda muna samun
Kenan tunda dai ba za ka bani ba magana ta kare.
Eh,
Na san halin ka sare wallahi. Amma yan yake mu wannan abu Ba da Allah wannan haƙuri na zo ana neman kashe ni.
Ki haƙuri Alhaji.
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
Buzu.
A'a, Hajiya kuna da kanku.
Wallahi. Kwana biyu ba mu yi ziyara ba.
Eh, Hajiya.
To ya aikin?
Lafiya kalau Hajiya.
Rediyon ce?
Ya gidan?
Lafiya lau.
Sannu Hajiya.
Dama Buzu da Allah kati nake so zaka siyo mu gidan nan, duk yaran gidan sun fita. Wanda kuma suke nan ba sa aikuwa.
Mun ne za mu sai kati kuma Hajiya.
To ni da kai ba ƙasa ɗaya ba ce.
Eh, haka ne Hajiya.
To dan ni ɗin zaman nan ne jinin nan ɗin ya baje.
To Hajiya, in na tafi wa zai kula da aiki kuma?
Ba komai yanzu nan har ka je ka da ina nan ba zan tafi ba.
Ai. Hajiya, yaya kina jin labarin gida kuwa?
Eh, lafiya kalau wallahi.
Can wajen Yamai.
Can lafiyar su kalau wallahi, mutanen Agadas duk lafiya kalau su ma. Eh.
Dan wani ya mutu a can.
Allah sarki.
Jazuli.
Allah sarki.
Ni Jezi ya mutu.
Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kan Jezi.
Amin. Au, Jezin ne ya mutu? Wanda kake faɗa, Allah sarki. Allah sarki, to sai ina jiran ka.
Ya yi ciwon kankare.
Kankare? To wannan ciwon ban san a ina ya ɗauko shi ba, don mu da a ƙasar mu babu kankare.
Me kike anan kuma?
A'a, takalmi na dama na shiga ina dubawa. Da Allah, takalmi na kan ina takalmi na yake ne guda ɗayan nan. Takalmi na nake dubawa ni ko yaran nan sun kawo min.
Takalmi? Me ka takalmi ki ɗakin buzu?
A'a, to ko ina ma ba za a iya kaiwa ba? Ina ko ba za a kai yaran gidan nan sa tafiya za a iya kai takalmi ko ina mana.
Buzun ma sai kin masata?
Sata, ni ce barauniya, kakana ƙatoton barawa, kar ka ƙara ce min barauniya, ba na san irin wannan. Yawwa. An cuce ni da tuni na ɗauko layin na wannan gayan.
Wallahi idan baki ba gurin da ba sai na tattaka ki.
Ai da ma tafiya zan yi, me zan yi tunda ka zo annoba? Dalla gafara can.
Barauniya.
Dalla gafara can.
Buzu ma sai an masata?
Man dai wannan yaron ya cuce ni.
Kai? Lalle wannan matan muguwan mata ce. Sata a ɗakin buzu? To ko an yi albashi ne take so ta kwashe mar kuɗi?
Ah, kada ma Alhaji.
Ina ka tafi kai kuma?
Mun tafi sayo katin Hajiya mana.
Hajiya ta ce ka so mata kati.
Hajiya ta ce mu sayo musu kati.
Ina hajiyan yayi?
Shikenan, bari zan kai mata.
Ta canjin yana can sai an karbo.
Canji?
Eh.
Ka riƙe.
Mu riƙe canjin hajiya.
Rike.
An wanzo karama Alhaji.
Anti Binta? Anti Binta ne. Kuma na ji jiya kina magana kina da lecture ƙarfe 8 na safe.
To, me ruwanki da ni?
Wai na ga yanzu har ƙarfe 7:30 ya gota ne.
To ina ruwanki da ni? Kin ga, ni fa a cikin gidan nan ba na son sa ido. Ki yi harkar ki, in yi harkata. Yau idan na ce ba zan je makarantar nan ba, kaf cikin gidan nan akwai wanda ya isa isa ni na je ne? Ki yi harkar ki, in yi harkata. Ba na son sa ido a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki.
Allah baki haƙuri.
Amin.
Buzu, yaya?
Eh, Alhaji.
Menene ya faru?
Muna ta neman ku tun da safe, aka ce kuna bacci.
Ina bacci an ce kai.
Ina ta kiran ki Alhaji. Alhaji, jiya barawo ta shiga ɗaki na.
Barawo?
Barawo.
A ina?
Ta shiga gidan ɗakin Buzu, Alhaji.
Jiya?
Jiya.
To ya baka ihu ba?
Ba ta ihu ba Alhaji.
Eh.
Buzu kin fa ƙarfin ihu. Ta same shi Alhaji. Ta buga mashi sanda.
Barawon?
Barawo Alhaji.
A nan cikin gidana?
Eh. Ta buga nan ya gudu. Ta buga nan ya gudu Alhaji. Da ta buga ta buga.
Da kyau.
Da ta same shi Alhaji.
Eh.
Da ta wulwula sanda haka. Ji kake kamar haka ɗin
Ni kar ka gwada kaina, tsaya, ai ni ba shine ba.
Da ta gwada maka ne Alhaji. Da ta samu barawo. Ta buga barawo. Ya ta karya hannun hannu.
Barawon?
Eh.
To yana ina?
Ta gudu.
Ya gudu?
Eh.
Yanzu a ce ka kama barawo, ka doke shi, ka karya masa hannu, kuma ya gudu ya bata, to ta ina ya shigo, ta ina ya gudu?
Waye sani Alhaji?
A'a, kai baka sani ba?
Ke za mu tambaya.
Kai. Da Allah.
Eh.
Wannan magana taka, ka san abin da ake kira soki burutsu?
Bursuku suku.
To wannan shine soki burutsu. Ko mafarki kai ne, bacci kai je kai bacci ko kai mafarki?
Alhaji, Buzu ba ta bacci bare ta mafarki.
To kai gamo. Aljani ka gani ko?
To ba mamaki Alhaji. Saboda aljani ta ga Buzu sai guduwa.
Da so kana ka tashi wallahi dai ka tai ka bani wuri wallahi. Kana ji ba? Akwai wani zai zo.
To.
Yana A ka irin bargaza, ba na son irin wannan abu.
gyara shi Alhaji.
Na ce ma mai gyaran targaɗe ne ko karaya ko gocewa.
Eh.
To in ya zo zai shiga ciki ne zai yi aiki. Bilkice ta faɗi a ban ɗaki ta ji rauni a hannu. Zai zo ya duba.
To Alhaji.
Eh. Wannan shine magana.
Allah Eh.
Magana ta? To ka bar shi ya shigo.
Ai mahajiya sannu to Alhaji. A ce Buzu yana gaishe shi.
Za a gaya masa.
Ko mu zo mu duba shi Alhaji.
A'a, ya isa haka.
To Alhaji.
Lafiya?
Yanzu nan zan tafi makaranta na hango mai gyaran targaɗe ya fito daga ɗakin Anti Bilki.
Kai. To yanzu saboda kin hango mai gyaran targaɗe ya fito da ɗakin Anti Bilki, kika shigo ɗakin nan da gudu har kin sa gabana ya faɗi? Ko kin san me ya kawo shi?
Gyaran targaɗe ya zo yi mata.
Wa?
Ita Anti Bilkin. Ai ban baki labari ba.
Ba ne shi.
Jiya ai zamewa ta a bayi. Tana da ƙasa sai ta yi targaɗe.
Ke, kin san na san tsurkunki. Na san shige-shigenki. Ba na son ƙarya. Anti Bilki ce za ki ce min, Anti Bilki ce za ki ce min ta faɗi?
Ahab. Yanzu yanzu nan na ji baba yana gaya ma iya abu.
Yana gaya mata ne?
A. Ya ce ta faɗi ne jiya a bayi shine ta yi targaɗe, dama karyewa ta yi.
Haba ke kuwa. Me ko ki mata fatan samun sauƙi kuma kike mata fatan mahaifi haka?
Yanzu ta faɗi ki ce wai da ma karyewa ta yi?
Muguntan da take yi mana a gidan nan?
Bari ne in je in gani.
Wallahi tallahi kuma in na ga ba haka ba ne ba, ni da ke a cikin gidan nan, ke ma kin sani. Ni da ke ne.
Ahab.
Nasir ne ƙanina, ka san shi akwai bani bani. Wai kuɗi yake so zai biya kuɗin makaranta, shine nace masa za a duba kawai dai za a ga abin da za a yi.
Aikin me maki za ki ɗauki kuɗi ki bashi?
Abin da nace kenan. Amma ni yanzu kawai na ma riga na yau tufka hanci ba damuwa.
Ɗaki na za ka je sadab sadab ka shiga ka je ka ɗauko makulli ka hawo mota. Bayan kuna da taku ka kashe ta ka aje saura wannan.
To da kika je kika yi abin da munafuka algunguma da kika je kika haɗanta ubana, me kike tunanin zai faru? Ai ubana ne dai ko barauniya kawai.
Kin wani tsaya kin tsiro min ido kina kallo na.
Ga kanan ƙungurmin ɓarawo, munafiki, azzalimi irin ka wanda mahaifinsa kullum baka da ake sabata mahaifinka rai. Munafiki irin ka malalaci mara aikin yi.
Ni kike gaya wannan maganar?
An gaya maka kai din.
Ni ke zagi?